Ya malam, idan goman ƙarshe ya yi na watan Ramadan, me ya kamata in yi?
Idan goman ƙarshe ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan ɗaure gyautansa, ya kuma farkar da iyalansa, sannan kuma ya raya dararensa.
Menene gyauta?
Ma'ana alamar kinaya ce ta nisantan iyali.
To malam, menene amfanin haka?
Daren nan guda 10 a ciki ɗaya na Lailatul Qadari.
Mecece Lailatul Qadari?
Daren Lailatul Qadari shine Allah Ta'ala ya ce ya fi wata 1000. Wata 1000 kuma ana ƙiyasta shi da shekara 83. Kuma shine daren da Allah ya kira shi inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin.
Sau nawa ake samun sa a shekara?
Ana samun sa ne sau ɗaya a shekara.
A cikin wane wata? Farkonsa ko ƙarshensa?
A cikin watan Ramadana, kuma a goman ƙarshe. A goman ƙarshen ma a mara.
Mecece mara?
Abin da ake kira mara shine 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29.
A cikin kwanakin nan ƙwara biyar na mara, wanne ne aka fi samun sa?
Fi samun sa a 27, ma'ana daren 27.
Saboda mi?
Domin a wannan ka'idar dare yana riga rana zuwa.
To malam, ban fahimta ba, ranar 27 ko ku?
Ba ana nufin ranar 27 ba, a ranar 26 wanda za a wayi gari 27, to wannan shine daren 27.
Idan Allah ya sa mutum ya dace da shi, menene ribar sa?
Daren Lailatul Qadari, idan Allah ya sa mutum ya dace da shi, to ya samu babbar ribar da tafi ya yi ibada ko ya shagala da wani aiki na bautar Allah fiye da shekara 83 ko kuma fiye da wata 1000.
To malam, mun gode, Allah ya saka da Jannatul Firdausi. Kai kuma daga kalla, ka taimaka, ka yi liking, ka yi dueting, ka yi sharing iya iyawarka domin tarayya wa ladar. Allah ya sa mu dace da daren Lailatul Qadari.